Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyon. A bidiyon mu na yau za mu yi bidiyo ne akan wasu sirrika, manya-manyan sirrika wanda suke cikin WhatsApp, wanda gaskiya ba kowa ne ya san su ba. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, ina roƙonka idan baka danna mana subscribe ba, sai ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, yadda da zarar mun ɗaura wani bidiyo YouTube za su sanar da kai. Yanzu mu shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka. Za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, sai ka zo ka zaɓa wani contact kamar haka. Idan ka zaɓa contact, sai ka zo ka danna kanshi. Idan ka danna kanshi, zai kawo maka wuri kamar haka. Abin da muke so mu nuna muku na farko shine idan kaka tura ma mutum sako, wasu suna so idan su tura sako, saƙon nan idan ya tafi ba sa so a ringa tura ma wasu kenan, ma'ana a ringa sharing ma wasu saƙon. To idan kana so ka magance wannan matsala shine idan ka zo ka taɓa kan suna profile ɗin mutum, zai kawo maka bayanai kamar haka. Amma wannan da muke yi normal WhatsApp ne nake amfani da shi, ba wani kalan WhatsApp ba, normal WhatsApp muke amfani da shi. A gurguje abin da zan nuna muku shine idan ka shiga wurin profile ɗin mutum, sai ka zo nan ka danna inda aka rubuta disappearing messages. Idan ka duba nan wurin, za ka ga an rubuta disappearing messages, sai ka shige shi kamar haka. Idan ka shiga wurin disappearing messages, idan ka duba nan wurin, kun ga akwai on da off, amma mu namu yana nan a off ne. Idan kana so ka kunna shi, sai ka je ka shiga on. Idan ka shiga wurin on ɗin nan, duk messages ɗin da ka tura ma wani ko a turo maka zai ringa ɓatawa bayan kwana 7. I'm sorry, wanda kawai ka tura ne zai ringa ɓatawa. Idan ka tura bayan kwana 7 zai share kanshi. Duk bayan kwana 7 zai share kanshi. Idan kuma baka so ka yi amfani da wannan, akwai wani sirri na biyu shi ma da zan nuno muku a yanzu. A yanzu ni tunda bana so ya ringa ɓata ma wancan bayan kwana 7, na canza settings ɗin, na sa shi a on kenan. Sai kuma bayan haka, idan kana so ka tura ma mutum haka, idan kuka duba dai wasu tutorials da ake yi haka a cikin WhatsApp haka, wanda a ce sai ka biya kuɗi haka, idan ku kuma ku duba za ka ga mutane ne da yawa suna so su shiga wannan tutorials ɗin. To kuma kai ka ga ba kowa ne sai ka saving ɗin contacts nashi ba, wato number wayan shi, ka ga nan da nan wannan sim ɗinka zai cika. To kuma ka ga dole ka ringa tura musu link na group suna joining. To kuma ka ga idan ka tura musu link na group, idan su joining, ka ga da cewa za su iya sharing ma wanda bai biya kuɗi ba ya shiga cikin wannan group ɗin. To amma ta wannan hanyar zan nuna muku wani sirri wanda idan ka yi amfani da shi zai amfanar da kai yadda ya kamata. Idan a ce misali ko hoto haka, idan ka shiga cikin gallery ɗinka haka, sai ka zaɓi wani hoto wanda kake so ka tura. Bara mu danna hoto kamar haka. Gashi nan a yanzu mun zaɓi wani hoto kamar haka. Idan ka zaɓi hoto kamar haka, sai ka zo kusa da inda idan za ka tura hoto a WhatsApp za ka danna shi. Za ka ga wani alamu ta nan wurin inda aka rubuta one. Za ku gan shi bai fita, in ba ka kula sosai ba, ba za ka gane shi ba, sai ka danna shi. To wannan one ɗin daga ka danna shi kuma ka tura wannan hoto, daga ya je yana dubawa hoton zai biya ɓata. Yana shiga yana dubawa hoton zai biya ɓata. Wannan sirri na farko ke, na biyu kenan. Sai kuma sirri na uku shine idan kuka duba, alal misali mutum ya turo maka sako, idan ka shiga, idan mutum wanda ka tura mai ya shiga ya duba saƙon nan, za ka ga yanayin good good gashi nan kamar wannan. Idan kuka duba kun ga wannan ya dawo blue, wannan shi kuma ya dawo baki. To idan ka tura ma mutum sako a WhatsApp, idan ya gani za ku gan shi tick good good guda biyu sun dawo blue haka.
Amma idan mutum bai duba ba, za ku ga suna nan a baki kenan. To shin ta yaya ne za ka yi ka duba sako kuma mutum bai ga wannan alamun ka duba ɗin ba? Idan kana so ka duba sako kuma mutum ba tare da ya san ka duba ba, shine za ka zo nan inda aka rubuta searching ɗin nan, alaman searching a ta nan kasa. Idan ka danna alaman searching haka, sai ka zo ka ɗauka wasu nambobi haka kaman guda huɗu. Ya danganta dai da yanayin nambobin. Idan akwai nambobi da yawa wanda su kama da wannan, sai ka ɗan ɗauka nambobin da yawa. Za ka zo ta nan ƙarshe. Alal misali, ni bari in sa wannan namban da kuke, bari in sa wannan namban haka. Idan na sa wannan namban haka, ga shi nan. Yanzu bari in shiga in rubuta wannan namban kamar haka a wurin searching kenan. Ga shi nan, bari in rubuta shi kamar haka. Bari ya gama searching kamar haka.
Ga shi nan yanzu chat ɗinmu ya buɗe kamar haka. Idan kuka duba, za ku ga ga audio, ga link, ga messages da sauransu, ga kuma voice na a nan kasa. Duk wani chatting da ku yi da mutum, idan ka shigo nan wurin, idan ka duba, za ka gan shi a nan wurin. Kaga kamar voice haka.
Wassalam, ya kake a gida?
To kun gani na playing ɗin shi, kuma shi idan ya duba zai ga ban karanta wannan message ɗin ba. Wannan sirrin kenan na yanzu. Za mu je sirri na gaba kenan. Sirri na gaba a WhatsApp kuma shine idan ka zo za ka shiga wurin settings naka. Idan ka shiga wurin settings naka, sai ka shiga nan inda aka sa privacy ɗin nan. Akwai option wuraren da za ka shiga kamar haka. Akwai last seen. Last seen shine idan kana chatting da mutum ka zai ringa ganin ka online. To idan baka so ya ringa ganin ka online haka, sai ka zo ka shiga wurin last seen ɗin nan kamar haka, sai ka sa nobody. Saboda kaga idan messages sun maka yawa, mutum zai ringa ganin ka online kuma baka mishi reply ba. Amma kaga idan ka zo ka shiga nan, bai ringa ganin ka a online ba. Sai kuma profile photo. Idan baka so a ringa ganin profile photo naka, sai ka zo ka zaɓa shi ma ka sa nobody kenan. Sai ka danna about. About shi yana nufi kamar sunanka. Sunanka idan baka so wani ya san sunanka da bayananka a cikin WhatsApp kenan, sai ka zo ka shiga nan inda aka sa about. Sai option na huɗu shine status. Nan ga status nan, shi kuma status mun riga mun san status, hotunan da zaka ringa ɗaurawa a status naka kenan. Shi ma idan baka so a ringa ganin maka, sai ka zo ka keɓe wanda kake so su ringa ganin waɗannan status naka kenan. Sai kuma idan kuka duba ta nan wurin, akwai inda aka sa wani button haka inda za ka zo ka buɗe ka kulle. Shi kuma idan ka zo ka buɗe ka kulle ɗin nan, messages ba za su ringa fita ba kuma ba za su ringa shiga maka ba a cikin WhatsApp ɗinka kenan. Sai kuma abu na gaba shine idan ku sauka ta nan kasa, za ku ga inda aka sa group haka. Idan kuka duba wasu mutanen, za ka ga an je an ɗauka sunansu, ai numban su, I'm sorry, an ɗauka numban su an je an sa shi a cikin group haka. To kuma kai baka so a ringa maka wannan, kaga an maka so ɗaya, an maka so biyu, an maka da yawa, kaga abin yana matuƙar ɓata maka rai sosai da sosai. Sai ka zo ka shiga inda aka rubuta group ɗin nan, sai ka rubuta su wane ne kake so su ringa saka a group, wanda suke da numban ka ne ko kuma a cikin masu numban ka ɗin ma sai dai wani. Sai ka zo ka zaɓa a cikin nan kenan, sai ka danna done kenan. Idan ka danna done, wannan abun ya activating kenan. Sai ka dawo baya kamar haka. Bara mu je sirri na gaba. Sai kuma yanzu za mu je sirri na gaba. Sirri na gaba shine Za ka je ka shiga wurin notification ɗinka a WhatsApp. Idan kuka duba WhatsApp, idan ka tura message za ka ji ya ɗan maka wani pop sound, za ka ji ya ce pop. Idan ka shiga nan wurin, zai baka dama ka yi zaɓuɓɓuka wanda kake so kenan a cikin wannan notification ɗinka. Idan kuka duba, sai ka zo ka shiga wurin notification, zai baka wasu option. Shin idan kana so ya maka notification ɗin nan lokacin screen ɗinka yana nan a buɗe ne kake so ya ringa maka wannan karan, ko kuma screen ɗinka yana kulle, ko kuma ya ringa maka duk lokaci, ko screen ɗinka a kulle ko kuma ba a kulle ba? Kaga zai ringa maka wannan karan, sai wanda ka zaɓa. Ga su nan a nan dai suna da yawa haka, ga su nan ringing tone ma duk za ka iya sawa idan an maka message a WhatsApp. Sai kuma sirri na gaba, wani ƙaramin sirri ne wannan, kusan kowa ya san shi. Wannan sirrin shine za ka zo ka shiga nan inda aka sa chat. Idan kana so ka komar da wannan chatting ɗinka na cikin WhatsApp ya dawo baki, sai ka zo ka sa dark mode, sai ka danna OK kenan. Idan kuka duba, kun ga ya dawo baki. To ni yanzu bari in canza shi kamar haka. Kun ga na riga na canza shi. Sai kuma na gaba shine yanda za ka zo ka ƙara girman rubutunka a cikin wannan wurin chatting ɗinka kenan. Bara mu dawo baya ku gani. Alal misali, gashi nan mun shiga wurin chat haka. Bari in sa kaman salam, bari in sa alal misali kamun subscribe please haka. Kun ga na tura kamun subscribe haka. Kun ga yanayin rubutun. To yanzu bari in je in ƙara girman rubutu kamar haka. Sai ka zo ka shiga inda aka sa setting, sai ka zo ka shiga wurin chat, sai ka zo ka shiga font size kenan, sai ka zo ka sa large. Idan ka sa large, sai ka dawo ka duba message ɗin da ka tura ɗazu, sai ka zo ka rubuta. Yawwara, kun ga ya ma hau ba tare da na rubuta wani message ɗin ba. Kun ga yanayin girman message ɗin ya biya karu a yanzu. To sai kuma sirri na gaba shine za ka zo wurin chat ɗinka inda mu bari ɗazu kenan. Idan kuka duba, wasu suna so su sa hotonsu ne a inda suke chatting, suna chatting su ringa kallon hotonsu. Idan kana so ka sa wannan abun, sai ka zo ka shiga inda aka sa wallpaper. Idan ka shiga inda aka sa wallpaper, sai ka zo nan ka danna change. Idan sai ka zo ka danna, idan ka shige shi kamar haka, zai kawo maka yanda my photos, sai ka zo ka zaɓa hoton da kake so ka sa a nan kenan. Mun zo ga ƙarshen bidiyon mu. Idan baka mun subscribe ba, sai ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa.